Batun gaskiya akan mutuwar mawaƙi wato Umar M Sharif da yake ta yawo a social media. Batun gaskiya, Umar M Sharif bai mutu ba, kawai dai yaɗe-yaɗe ne irin na mutane da kuma neman followers. Saboda haka duk masoyansa hankalinsa ya kamata ya kwanta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Ibrahim Mustapha Usman Inkiya IB Top. Kowa dai ya riga da ya san mawaƙi mai suna Umar M Sharif, sannan kuma kowa ya riga da san abin da ke faruwa yanzu a social media. Da ka shiga TikTok ko Instagram ko wani application ma, idan ka shiga, kafin ka ga posting ɗaya ka ga posting 10 wanda Umar M Sharif ya rasu. To gaskiya wannan magana samsam ba gaskiya ba ce, domin kuwa mawaƙi Umar M Sharif yana nan a raye. Saboda haka sannan su masu posting akan cewa mutum ya rasu, ba ma iya Umar M Sharif ba, za ku ga da yawa mutum bai mutu ba sai su dinga posting suna cewa ya mutu. Zan ɗan muku wa'azi taƙaitacce. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku sani idan lokacin mutum ya yi dole zai tafi. Sannan kuma ku sani kowa mutuwan nan bai tsallake ta ba. Kar ka ce za ka nemi followers da irin wannan mummunan abun, domin kuwa wannan kwata-kwata bai dace ba. Sannan kuma ku al'umma, don Allah nan gaba idan kun ga irin wannan post ɗin ya kamata ku dinga yin watsi da shi har sai kun tabbatar da mutuwar a wata majiya mai ƙarfi, sa'an nan za ku ɗauka ku yarda. Amma idan irin wannan mutanen ne kawai, da Allah ku dinga rabuwa da su. Kun sani account ɗin TikTok yana ɗan tsada yanzu, da ka ɗan samu 'yan followers ɗinka kaɗan sai ka sayar da shi. To shine dalilin da yasa mutane suke ta haukacewa, ko ga mutum ya sa bidiyon wata kawai dai abin da yanzu sun koma irin wannan abin sharri. Allah Ubangiji ya tsare mu.